Sannan har ila wani babban abin jin daɗi, ya ce na farko mu muna gode wa Allah a tsiya da kafarka da muka yi, yau gashi muna shigowa jam'iyyar APC ɗin nan, mun samu wani aiki wanda ba taɓa samun sa a Najeriya ba na naira tiriliyan 1. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babu abin da zamu gode wa Bola Ahmed Tinubu irin wannan aiki da ya saki a jihar Kano. Muka tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu mai ƙaunar arewacin Najeriya ne kuma mai ƙaunar jihar Kano ne.
To yake kana ta faɗin cewa Bola Ahmed Tinubu mai ƙaunar al'ummar arewacin Najeriya. A hannu guda kuma talakawan suna ta ƙorafi cewa ba kuɗi, abinci tsada, ga matsalan tsaro nan da can. Anya kuwa masu kallo za ku yarda da kai?
To MD, na farko dai ai inda muke gode wa Allah, maganar tsaro da ake yi, dan Allah dan Annabi, da gwamnatin baya da gwamnatin yanzu, na ba wa masu kallo na sata amsa. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, wane lokaci ne ya fi tsanantuwa, wane lokaci ne kuma aka fi samun sauƙi? Sannan a maganar abinci Gwari-gwari shine irin abubuwan da da ake a hanyar Abuja, Kaduna, Katsina, Zamfara.
Me kake nufi ne gwari-gwari?
Ai yanzu ya ragu akan irin abubuwan da aka yi a baya. Idan misali MD ka ce za ka tsokano ni akan maganar a baya, a irin wannan watan ne, a kuma wannan lokacin, a bikin sallah, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Allah ji kansa, Janar Muhammadu Buhari, aka kashe mutum 45 a Zamfara. Amma a wannan lokacin ana bikin taya shi murna da zagayowar babbar sallah, sai da gwamnoni 19 suka je Daura taya shi murna, amma ba a ce a tashi a tafi Zamfara don a taya 'yan uwanmu.
To ai kuma yanzu irin wannan na faruwa a jihar Oyo, amma kuma ba a ga gwamnatin ku sun je ba.
MD, muna gode wa Allah irin wannan abubuwan da aka samu sauƙin sa. Yau hanyar Kaduna, hanyar Abuja, za ka shiga lafiya ƙarfe 2 dare, 3 dare, 4 dare, 5 ɗin dare, ka taho da safe ƙarfe 10, ƙarfe 11 ka tafi. Wallahi azimu a gurin da ake ɗauke mutane, wallahi azimu mun tsaya, direban mu ya tsaya, wallahi azimu abokina ya sauka fitsari ba tare da fargaba ba. A wannan lokaci in a da ne, ai tuni mun riga mun zama kuɗi. Abin da muke kira da 'yan Najeriya, ku tsaya ku tabbatar da cewa irin abubuwan da Bola Ahmed Tinubu yake sako wa jihohi, kuma mu Kano muke amfana, a daure a ɗora mu kai shi da 20 and 31 da yardar Allah, kamar alkawarin da yi da abubuwa da dama za su canja in Allah da, kamar inda canjin ya taho a abinci wanda da kullum hawa yake, yanzu kuma sauka yake yi. Ko ta nan wallahi za mu gode wa Allah, za mu gode wa Bola Ahmed Tinubu a tsadar abinci da aka tsaya yanzu. Da duk awa 1, awa 2 sai ka ji kayan abinci ya sauka, amma yanzu duk kwana 2, kwana 3 sai ka ji kayan abinci ya sauka. Muna kira da 'yan Najeriya, ku tsaya ku nutsu, ku tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu shine mutumin da ya dace a tsaya a zaɓa a matsayinsa na musulmi wanda i kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.